Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Mun yi meeting na special advisors mu 31. Na farko domin shi ne don mu san junanmu, mu fahimci junanmu, mu san me ya kamata mu yi. Kuma bayan haka mu tabbatar ma gwamnatin jiha cewa bayan godiyar da muka yi na ba wannan appointment, muna tare da ita 100% saboda gwamnatin mu ce. Dole kuma mu tabbatar da cewa mu yi abin da ya kamata. Kowane mu ya ɗauki alkawari zai aiki tsakani da Allah saboda a samu ci gaban ta nan ta Ƙauran Gwandu, saboda duk wanda ya san Ƙauran Gwandu ya san gwamna ne mai son jama'a, mai son alheri, mai son taimaka ma talakawa. Kuma dukkan mu mun yarda da principle nashi na cewa gwamnati abu biyu ne: a wa jama'a aiki kuma a taimaka wa jama'a. Dukkan mu kuma za mu yi hakan in Allah ya so. Mun ɗauki alkawalin za mu yi aiki gwargwadon hali, kuma za mu yi aiki saboda ci gaban jihar nan tamu.
Kowane ainihin shiri kuka yi game da su kuma magoya baya na ƙasa gare ku don ganin cewa su ma
Ai game da na faɗa ma, gwamnatin nan ta talakawa ce. Duk wanda kuma gwamna ya zaɓa ya san abin da yake ewa talakawan shi. Mun shayi kuma za a ci gaba da haka nan in Allah so ya yarda. Duk wani wanda ke jihar Kebbi zai san cewa an yi sabon gwamnati, an yi gwamnati mai alheri, an yi gwamnatin talakawa. Baka da dalili Allah ya ɗaukaka ka ce kai baka taimaka wa mutane. Allah na taimaka maka shi gani mai za ka wa sauran mutanen shi. To don haka ina tabbatar muku da cewa duk wanda ke cikin nan namu, duk wanda ke tare da mu, mutum ne mai son alheri kuma mai taimaka wa mutane. Ai rabon takin zamani an kare, kun gani. Supervisor, special advisor aka ba wannan supervisor da wannan, kowa jihar nan ya yaba, ya ji daɗi. Kuma takin nan ya kai ga kowa manomi runwa-runwa, an ba kowa yadda ya kamata. So waɗannan da aka ba aikin nan ba mayunwata ba ne, masu son taimako ne. Kuma ina tabbatar muku cewa za a yi aiki har ƙarshen shekara 8 da Ƙauran Gwandu in Allah ya so.
Ranka daɗe, wani salo da gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauka, inda aka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi magana kaddamar da aiki na kusan biliyan 9, kuma daga bisani aka ga cewa ga ma'aikata sun zo sun fara wannan aiki. A ɗayan ɓangare kuma mutane wasu suna ƙorafi wannan aiki da aka ba su ba shi ne aikin da ya cancanta a yi al'ummar jihar Kebbi ba. Ya abin yake?
To wannan abu ba ka iya satisfy ɗan adam duk yadda kai da mutane, amma ita gwamnati ta san abin da ya dacewa da jama'a. Gwamna ya faɗa jihar Kebbi, Birnin Kebbi Local Government, inda yake can ne headquarters ɗin garin Birnin Kebbi, da inda yake shine headquarters ɗin jiha, haka take kamar local government headquarters. Don haka ya ce yana son ya ga cewa ya mai da tankar kowace jiha ta Najeriya. So wannan aiki da aka fara yana cikin abubuwan da zai yi in Allah ya so. Shawarwari da yawa an ba shi kuma ya ɗauka, kuma za a yi su insha Allah. So ba ka iya cewa kai satisfying kowa, amma kai kai abin da conscience ɗinka ya baka za ka yi saboda kawo ci gaban jihar nan tamu. Birnin Kebbi ba ta mutanen Birnin Kebbi kaɗai ba ce. Kusan 40% na mutanen da ke cikin garin Birnin Kebbi bayan Birnin Kebbi ba ne, ta jiha ce gaba ɗaya. So aikin da gwamna zai yi aiki ne zai wa duk mutanen jihar Kebbi a jihar nan, ko ba nan kaɗai ba, duk sauran senatorial district ya ce zai aiki. Kuna gani ran da ya faɗa ya ba da aikin nan, ran nan aka fara wannan aiki. Kuma ya alkawarin ranar Juma'a gajiya kenan zai ba su advance payment, kuma na tabbatar da an yi haka nan. So aiki ne da cikawa da alkawali. Kuma duk wanda ka ji ya ce bai buƙatar wannan aiki, ka tabbatar cewa kil dan adawa ne, ba ka hana wannan. Kuma mu bai damu mu, sai dai ƙara encouraging namu. Alhamdulillah, mun gode.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Wannan tafiya din don kowace irin lalura ana so ya kasance akwai jagoranci, akwai shugabanni, don ya kasance a san wa 'yan matsayin za a yi lalura, wa zai jagorance ta, kuma wa zai tayar da kaza. Akan wannan duka muka amince muka zaɓi shugabanni guda 10 wayanda alhamdulillahi kuma hazikai ne, wayanda suka san, wayanda suka kware a kowane fanni. Su ne muka zaɓa kan su jagorance mu a wannan forum na masu.
Su ba gwamna shawara, inda shi kan shi Alhaji Abubakar Malam muka ba shi a matsayin shugaban wannan ta, wato chairman. Akwai Alhaji Kabiru Sani Giant a matsayin deputy chairman, akwai Usman Buhari Gwandu a matsayin sakatare, akwai Jarman Fakai a matsayin mataimakin sakatare. Sannan akwai ma'ajin wannan forum din wanda aka ba Alhaji Arzika Dan Atto, Muhammadu Arzika Dan Atto. Akwai financial secretary, wato sakataren kuɗi, wanda aka ba Alhaji Kabiru Labba Jega. Sai mai yatsa labarai na wannan forum ɗin, wato PRO, wanda aka bani ni kaina, wato Aliyu Bandado, tare da mai taimaka min shi kuma daga wannan Mama Aliyu Digi. Sai abun nan, sai welfare, wato mai kula da jin daɗi na wannan forum namu, aka ba Shafi'u Zauro, inda aka ba da mai bincike, wato auditor, ga Fati Udu. Sannan aka ba da abun nan na ƙarshe daga cikin wannan forum namu, an ba da appointment na to.
Sun cika 10.
Eh, sun cika ko? Ok, a taƙaice dai wayannan su ne mukamai da aka yi a wannan forum ɗin, wayanda za su jagoranci wannan tafiyar ta ganin cewa wannan nauyi da mai girma gwamna ya aza muna mun sauke shi kamar yadda aza muna shi. Kuma alhamdulillahi, dukkan mu mun yi alƙawarin ba za mu ba shi kunya ba. Assalamu alaikum.
Kaura TV Show and Entertainment.